Masu sauraro, sai ku tara zama tsaf domin jin irin yadda ƙasar ta Libya ta saki gagararren ɗan ta'addan nan, ko kuma mu ce ɗan tawayen na mai yi wa ƙasar ta Nijar zagon ƙasa, wato Muhammad Salah, wanda dai shine dai shugaban ƙungiyar ta FPL. Duk da dai ana zargin cewa tabbas ƙasar ta Faransa ne ta sa aka sake shi, amma kuma an rasa dalilin da ya sa aka saki wannan ɗan tawayen, bayan da kwanakin baya ƙasar ta Libya ta bayyana akan cewa tana shirin kama Muhammad Salah domin miƙa wa gwamnatin Nijar. Da dai sauran wasu rahotanni tare kuma da irin ra'ayoyin al'ummar Nijar akan sakin ɗan tawayen, wato Mahmud Salah. Ha kuma zalika dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A can ƙasar ta Najeriya, a yankin jihar Katsina, inda dai ake shirin fara ɗaukar azumi, za ku ji irin yadda 'yan bindiga suka kai wani mummunan hari suka kashe akalla sama da mutum 17 a wasu ƙauyuka biyu da ke yankin jihar Katsina a arewacin ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin da ya tsunduma a gudanar rahoton, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ce ta mai albarka, da dai musu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
A jamhuriyar Nijar, wasu masana harkokin tsaro da na diplomasiya ne suka soki matakin da ƙasar Libya ta ɗauka na sakin madugun 'yan tawayen Nijar, wato ƙungiyar Nijar ta FPL, Malam Muhammadu Salah, kwanaki kalilan bayan kama shi a gidansa da ke gabashin ƙasar ta Libya. Tuni dai wasu 'yan Nijar ɗin suka zargi Faransa da taka rawa wajen sakin ɗan tawayen da ma ɗora ayar tambaya game da makomar kyakkyawar hulɗar da ke tsakanin gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani da kuma ta Janar Khalifa Haftar. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A ranar 23 ga watan Fabrairu nan ne dai sojojin Janar Haftar da ke da iko da yankunan gabashin ƙasar Libya suka kame Muhammadu Sala, madugun 'yan tawayen ƙasar ta Nijar na ƙungiyar FPL. Lamarin da ya sanya 'yan Nijar da dama, musamman masu kusanci da gwamnatin mulkin sojan ƙasar, suka yi ta nuna farin ciki da alasan barka ga gwamnatin ta Janar Haftar, tare ma da bayyana fatan za ta gaggauta iza ƙeyarsa zuwa ƙasar ta Nijar domin gurfanar da shi a gaban kuliya. To sai dai kuma ƙasa da mako ɗaya bayan kamun nasa, za a iya cewa a salatu ta warware bayan da gwamnatin ta Janar Haftar ta saki ɗan tawaya. To kowace fasara za a yi wa wannan mataki da gwamnatin Haftar ta ƙasar Libya ta ɗauka? Malam Rufai Sani mai sharhi ne kan harkokin tsaro da na diplomasiya a ƙasar Nijar.
Har ta tabbata an sake shi ne, to na farko ko ita gwamnatin Khalifa Haftar tana neman ta makami da shi dan tawayen na ta yi matsi akan Nijar na ta koya ma ta ɓangaren gwamnatin da yake iko baya. Kuma musamman ma cikin kwanaki an ga kamar Nijar ta nemi ta yi kusanci da ɓangaren wanda take iko da Tripoli. Na biyu kuma, mai yiwuwa Khalifa Haftar, kun san wannan kabilar ta ba a kudancin Libya ita ce take da rinjaye. Bai so ya matsa ya rasa goyon bayan su, shi yasa ya saki shi wannan dan tawaye.
Tuni dai wasu 'yan Nijar ɗin suka soma zargin ƙasar Faransa da taka rawa wajen sakin madugun 'yan tawayen ƙasar ta Nijar. Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka mai kusanci da gwamnatin mulkin soja, na daga cikin masu wannan zargi, tare ma da ɗoye ayar tambaya kan makomar hulɗar gwamnatin Tchiani da ta Janar Haftar a nan gaba.
Wani babban jakadar General Haftar ya samu sadawa da hukumomin Faransa a fadar Elysee. Don ina ganin lokacin nan ne sun ka tattauna bisa kan a saki wannan ɗan tawaye, bayan da kuma mun 'yan Nijar muna jiran a kawo shi nan a yi mai hukunci. To wannan abu shi ke nuna cewa Faransa tana goyon bayan duk abun asha wanda ake yi a cikin ƙasashenmu na yankin Sahel.
Da fari mun aza ko akwai hulɗa tsakaninmu da gwamnatin Haftar, amma bayan wannan abu da ya afku, to muna tambayar kanmu makomar wannan hulɗa tsakaninmu.
To amma daga nashi ɓangare, Malam Cangata Limbo, wani ɗan Nijar da ke adawa da gwamnatin mulkin soja, cewa yayi sakin madugun 'yan tawayen shine mafi alkhairi ga ƙasar ta Nijar, kasancewa tun tashin farko kamun nashi an yi shi ne ba akan ka'ida ba.
Kamun da suka Mahmud Salah ya saba ka'ida, saboda Mahmud Salah ba shi da ƙasa, tun da Nijar ta janye takardar shaidar cewa shi ɗin Nijar ne, ya zama apatride, shi kuma apatride iya da inci ta zama ko ina. To kan wata hujja ne gwamnatin Nijar da take cewa Mahmud Salah ba ɗan ƙasar da ba ne za ta musu shari'a? Kotun ƙasa da ƙasa ta duniya ta yaƙi za ta miƙa shi, ko kuma ita za ta maida mushi rigar shi ta Nijar ta mushi shari'a?
'Yan Nijar sun zira ido su ga ko sakin madugun tawayen ƙasar ta Nijar na ƙungiyar FPL da gwamnatin Janar Haftar ta Libya ta yi Zai shafi kyakkyawar hulɗar da take da takwarata ta Janar Abdurrahman Tchiani na jamhuriyar Nijar, ko kuma dai za su ci gaba da zaman arbarta su a bisa waɗansu manufofi da suka fi batun sakin ɗan tawayen ƙarfi.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin abubuwan da suka kunsa a sakin wato ɗan tawayen nan Mahmud Salah, wanda dai tun kwanakin baya suka jima suna yi wa gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar zagon ƙasa, tun bayan da gwamnatin Nijar ɗin ta kifar da gwamnatin haɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Tun daga nan ne dai wannan ƙungiyar ta FBL suka fito suka nuna kan cewa su fa dole dole sai an dawo da bararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum da kuma dawo da mulkin demokaradiyya a cikin ƙasa. Duk da gwamnatin Nijar ta bayyana akan cewa ƙofa buɗe yake domin tattaunawar sulhu da wayannan 'yan tawayen, amma kuma daga ƙarshe suka yi kunnen uwan shegu. Wanda daga cikin ƙungiyar ne dai Idris Madaki ya bayyana akan cewa ya tuba kuma ya zubar da makamansa. Tabbas dai mun sakin ɗan tawaye Mahmud Salah mun san tabbas abu ne wanda bai yi 'yan ƙasar Nijar daɗi ba. Amma kuma masu sauraro, za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na kuma na ƙarƙashin wannan rahoto. Idan kuma muka garzaya can ƙasar ta Najeriya, inda miyagun 'yan bindiga suka shiga ƙauyuka a ƙaramar hukumar Bakari suka aikata mummunar ta'asa, inda akalla mutane 17 ne aka tabbatar da mutuwarsu a wasu mummunan hare-hare da 'yan bindiga suka kai a ƙauyukan jihar Katsina ana shirin fara azumi. 'Yan bindigan sun kuma sace mutane da dama da har yanzu ba tantance adadinsu ba a yankin ƙaramar hukumar Faskari da ke jihar Katsina a arewacin ƙasar ta Najeriya. Rahoton Leadership, kamar yadda suka naɗo Gidan 24 TV suke karantowa, sun ce harin ya faru ne a ranar Litinin, ya shafi ƙauyukan Radama, Unguwan Baƙi, Unguwan Bantu da Mai Daura da 'Yar Mai Kaggo. Wayannan dai su ne ƙauyukan da wannan mummunar ta'adi ya shafa. Sai dai kuma shaidun gani da ido sun ce maharan sun shiga garuruwan ne akan babura kusan 50, inda suka fara harbi kan mai uwa da wabi, suka kashe mazauna yankin da tarin dama da kuma yin awon gaba da wasu. Cikin waɗanda suka rasa rayukansu har da wasu 'yan sa kai da ke ƙoƙarin kare al'ummarsu. An ce mutane 5 ne aka kashe a unguwan Buntu, yayin da wasu da dama suka jikata kuma aka garzaya da su asibiti domin ba su kulawan gaggawa. Baya ga haka, 'yan bindigan sun yi awon gaba da dabbobi da kayayyaki, sannan suka sace wasu mazauna ƙauyuka daban-daban. Wani mazaunin yankin ya bayyana cewa ɗaya daga cikin shugabannin 'yan bindigar ya bi ta garin Ɗan Kama yayin da yake shirin shiga dajin 'Yar Tsamiya da dabbobin da suka sata. Ya ce abin bakin ciki shine yadda aka ga gangamin dabbobi da aka sace a wannan hari. Mutanen Fankama sun ce ba su taɓa ganin dabbobi masu yawa da aka sace a lokaci guda kamar haka ba, in ji wata majiya. Mazauna yankin sun nuna takaicinsu kan abin da suka kira sakacin matakan gwamnatin kan yawaitar hararen 'yan bindiga a yankin. Wannan bala'i ne da ya addabi jama'a, mutane na mutuwa amma ba mu ga wani mataki mai ƙarfi daga mahukunta ba, in ji wani mazaunin yankin. Al'ummar yankin sun sake yin kira ga gwamna Dikko Umar Radda da ya ɗauki matakan gaggawa don kare rayuka da kuma dukiyoyin jama'a. Tsaro shine ginshiƙin duk wata al'umma. Idan babu tsaro, mutane ba za su iya rayuwa cikin kwanciyar hankali ba, in ji wani jagoran al'umma. Duk ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, Sadiq Abubakar, bai yi nasara ba, domin har zuwa lokacin haɗa muku wannan rahoto bai amsa kiran waya ko kuma a saƙon da aka tura masa ba, wanda hakan ya jefa ƙara dubbannin al'umma cikin wani hali. Sai dai kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya da kuma sojoji sun bayyana akan cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin an tabbatar da ingancin tsaro. Haka kuma zalika dai a can yankin jihar Neja, 'yan bindiga sun kai hari a Karaga da ke yankin Bassa da ke a ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja, inda suka kashe akalla sama da manoma 9. Mazauna yankin sun shaida wa manema labarai cewa maharan sun farmaki garin ne da daddare ranar Laraba, suka riƙa farmakar mutane a gidajensu. Kazalika dai 'yan bindiga har yanzu dai suna ci gaba ne da gudanar da irin wa'annan mummunar ta'asa da kuma kashe mutanen da ba ji ba su gani ba, inda mutane da dama ke ci gaba da korafe-korafe akan irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara kai har-hare babu gaira babu dalili. Ga watan azumi ya gabato, amma kuma har yanzu 'yan bindigan suna ci gaba da gudanar da cin karnukansu babu babbaka da kuma kashe mutanen da babu ruwansu, tare kuma da tafiya da tarin al'umma da kuma karɓan kuɗin fansa. Sai dai kuma jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya sun bayyana akan cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu gurin samun nasarori da dama akan 'yan ta'adda, inda rahotanni na nuni da cewa rundunar sojin Najeriya ta kashe 'yan ta'adda 217 tare da cafke wasu mutum 574 a watan Fabrairu ƙasar na shekara ta 2025.
Haka zalika, sojojin sun ceto mutane 320 da ke hannun 'yan ta'adda, yayin da 152 daga cikin suka miƙa wuya ga hukuma. Baya ga haka, an kama mutane 122 masu satar ɗanyen mai, an kuma ƙwato kayayyakin sata na sama da naira biliyan 2.1. Wannan dai suna cikin irin nasarori da rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa ta samu gagarumin nasara a yaƙi da ta'addanci da fashi da makami a watan Fabrairun shekara ta 2025. Hedkwatan tsaro ta ƙasa ta ce ta sanar da hakan ta bakin daraktan yaɗa labarai na tsaro, Manjo Janar Markus Kangye, a wata sanarwa da ya fitar. Jaridar Leadership, kamar yadda ta rawaito Gidan 24 TV ke karantowa, ta ce a cikin watan Fabrairu kaɗai sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda 217, sun kama wasu 554, sannan wasu 152 sun miƙa wuya. Bayan kashewa da kama 'yan ta'adda, sojoji sun kuma kuɓutar da mutane 320 da ke tsare a hannun 'yan ta'adda a yankuna daban-daban. Manjo Janar Markus Kangye ya bayyana cewa ana samun gagarumin nasara a ayyukan da sojoji ke yi na kai farmaki a faɗin ƙasar nan, musamman a arewa da kuma yankin Niger Delta. Ya ce sojoji sun ci gaba da fatattakar 'yan ta'adda, wanda hakan ya sa wasu daga cikinsu suka miƙa wuya ba tare da an yi musu barazana ba. A yayin da sojoji ke ci gaba da aikin tabbatar da tsaro, sun ƙwato makamai da harsasai masu yawa daga hannun 'yan ta'addan. Bisa ga cewar rundunar tsaro, an samu bindigogi 296 da kuma harsasai 7,245, ciki har da AK-47 guda 151 da kuma bindigogin gida guda 54 da kuma bindigogi na zamani guda 19. Haka zalika, an kwato harsasai 4,836 ƙira na musamman, sai kuma 1,506 ƙirar NATO da kuma wasu nau'ikan makamai guda 28 da harsasai guda 666. A ƙoƙarin da sojoji ke na daƙile satar ɗanyen mai, sun kama mutane 122 da ake zargi da satar man fetur. Bayan haka, sojoji sun kwato lita 1,790,934 na ɗanyen mai da aka sata, da kuma lita 400 da kuma lita 402,936 na diesel da aka tace ba bisa ƙa'ida ba, da kuma lita 600 na man jirgi wato TPK. Hedkwatan tsaro ta ce za a ci gaba da kai hare-hare kan masu tada zaune tsaye a Najeriya domin tabbatar da zaman lafiya da kuma kare rayuka tare kuma da kare dukiyoyin.